Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Miss Wasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tsagal kaka ta amshe maganar tana mai cewa, kai Yusufa, ni ban kai ka gaishe ni ba ne ko me? Kana tafe kana yamutsa fuska, kai dai har abada ba za a ga fara'arka ba. Rabi'u ya ce, to ma ai Aisha muke jira tun ɗazun bata fito ba. Ya ɗan juya ya ƙare wa falon kallo ba ta gun. Amira da ke manne jikin Ummi sai yanzu ta ce, Amma Yusuf ina? Da sauri ya dakatar da ita gami da cewa cikin muskilanci. Da alamun ɓacin rai yana magana da ɗan faɗa-faɗa, ke tashi ki je ki kira ta, in kuma ba haka ba wallahi zan shigo na ɓaɓɓalla ta. Munafukar yarinya sai baccin tsiya ta iya. Da sauri ta nufi ɗakin. Kaka kuma ta ci gaba da cewa, Amira, ki je ki ce mata jirgin ya iso kuma har ya fara dirin tashi. Ta ɗan juyo ta kalle shi kanshi a ƙasa ta ce, mutum bai da aiki sai fa sababi. Ni wallahi ai wannan turaren da ka zumbuɗa zai sa na mura, abu kamar an yi ɓarin motar turarenta. Kuma shaƙar ƙamshin ta yi, ajiyar zuciya ta yi ta ce, gaskiya ka san min turaren nan don wallahi ya min daɗi. Ya kalle ta cikin murtuke fuska ya ɗan taɓe baki. Adam ya kwashe da dariya ya ce, kai kaka, sharrinki ya fi ta tsohuwar mota. Yanzu fa kika ce zai kashe ki da turaren. Zai sa ki mura sai kuma ki ce ya baki. Duk suka yi dariya ya ce, Allah kar ka bata. Ta ɗan harara Adam ta ce, to ɗan hasada, kada Allah ya sa ya bani mana. Ga mai gidana zai saya min. Ta faɗa tana kallon Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, zan ma ɗauko miki nashin matar. Ta yi dariya cikin jin daɗi. Usman ya ce, to yau kuma menene saƙon naki? Ta ce, kai da Allah tafi daga can mai muryar mata, kai sai shegen maɗe, amma dai duk da hakan ka fi min Yusufa kam. Ta mai da hankalinta kan Ahmad ta ce, Ahmadu, in ka je ka ce in na yi ta baka naman raƙumi nake so a aiko min. Rabi'u sun samu abin dariya. Yusuf ya kalle ta yana cewa, aku kawai, ba ki da aiki sai surutu sai shegen kwaɗayi. Ke dai nama nama, kowa ya gaji da nama amma ban da ke. I ɗin ta ce na yi surutu so kake na ta baƙin hali irin naka, baki kamar ɗinkakke. An dai ji jiki wallahi, kuma sai ka ban turaren ehe. Kwance take ko a jikinta kamar ba ita ake jira ba. Cikin sauri Amira ta ɗaka mata duka, ke Aisha, to wallahi ga Hamma Yusuf nan ya fito. Da sauri ta buɗe ido gami da zazzaro su. Ta duro daga kan gadon tana ƙoƙarin cire kayan jikinta. Gaba ɗaya jikinta ɓari yake tana shiga toilet tana na shiga uku. Dan Allah Amira fito min da kayana da mayafina da takalmina. Yau kam na kaɗe mugu ya samu ɗan dalilin jibgata. Bayan ta gama 'yan gyare-gyarenta ta fito tsaf da ita gwanin sha'awa, doguwar riga ce a jikinta. Ta yi kim da ita. Cikin sauri ta ɗauki ribon ɗinta da ɗankwalinta a hannu ta fito. A hannu ta fito falon, tafiya take cikin sauri-sauri, hankalinta gaba ɗaya yana gun Ahmad. Shi yasa bata lura da shi a gun ba. Tana isa ta miƙa wa Ahmad 'yar ribon ɗin gami da ɗan juya bayan ta ce, ya Ahmad, gashi tufke min gashina, ga 'yan kunne na ma ka sa min. Da sauri ka san yanzu za a yi ta min masifa. Karɓa yana murmusawa ya ɗan matso yana tattara gashin da ya kwanta har kan kafaɗunta. Rabi'u ya ɗan kalle ta cikin jin takaici ya ce, wai ke dai kin ji jiki, kina mace amma wai sai maza ke shirya ki. Cikin tsiwa ta ce, i ɗin, ai ba kai na ce ka min ba ehe. Yusuf da ke tsaye a gefensa takaici ya gama cika shi. Yarinya ta ɓata musu lokaci sannan ta fito tana musu rashin kunya. Cikin jin haushi ya ware tafin hannun shi zai shimfiɗa mata mari. Da sauri Ahmad ya ɗan ja ta jikin shi ya tura fuskarsa. Ai ko marin ya sauka kan lallausar fuskarsa. Adam ya jiyo don jin saukar marin. Kai biyaye, lafiyarka kuwa? A harzuƙe Yusuf ɗin ya ce, wallahi yau za ki ci ɗan banzan duka. Ka ji munafukar yarinya? Ya kalli fuskar Ahmad a take ta yi jawur abinka da farar fata. Hatta zanen yatsunsa sai da suka bayyana a kuncin shi. Ita kam tuni ta gudu gun Nene. Cikin jin tsanarta ya kalle ta ya kaɗa kai. Gami da cije lips ɗin shi, ya fita a fusace. Amira ta kalle ta, shikenan Aisha kin kaɗe, wallahi sai kin fi fura kirɓuwa a gun Hamma Yusuf. Kika sa ya mari ya Ahmad, ai kin shiga tara. Ta yi rawar da ido ta ce, don Allah Ammi ki ba shi haƙuri. Usman ya harare ta ya ce, wallahi ya daka kin dai munafuka. Ba kya tsoron kowa, tun yaushe muke jiran ki.
Sai ka ce ke ce uwarmu gaba ɗaya. Nene ta ce yi shiru abinka ba zai dake ki ba. Baba Bello ya miƙe haɗi da cewa ku taso mu tafi. Motoci uku ne a harabar gidan, ɗaya Usman ne ke jan su, Baba Bello da Nene, sai Abdul da yake kusa da shi, ɗaya kuma Rabi'u ne yake jan su. Abba da Ummi suna baya sai Anty Sadiya da ke gefen shi. A hankali suka fita harabar gidan sai ɗayar kuma Yusuf ne zaune a man. Yusuf ne yake zaune a mazaunin direba, Adam yana zaune a gefen shi. Sai Amira da Aisha a baya, Ahmad na daga tsakiyarsu. Aisha na maƙale da hannun Ahmad a jikinta duk ta ruɗe. Kusan minti 20 da fitar su Baba Bello amma shiru yana Kusan minti 20 da fitar su Baba Bello amma shiru yana zaune sai danne-danne yake a laptop ɗin shi tamkar ba masu shirin tafiya ba. Adam ya ɗan kalle shi cikin yanayi, ya dai? Ya ce, haba biyaye tafiya fa za mu yi kuma. Tafiya fa za mu yi kuma kai zamanka, ai ya kamata mu tafi. Ai ya kamata mu tafi ko? Shiru kamar ba da shi ake ba sai gyara zaman sa ya ɗan kishingiɗa da jikin kujera. Ahmad ya ɗan yi murmushi cikin muryar lallashi ya ce, tuba muke yayana, ai mana afuwa a huce please. Mu tafi ka san Abba zai ta jiran isowar mu. Ya juyo ya kalle shi ya maida kanshi. A hankali phone ɗin shi ya fara tsuwa. Ya ɓalle murfin motar ya fita bakin wata bishiyar don wasu kujeru da aka tanada don zama. Magana yake yi kamar bai son ya ɗan haɗa fuska yana mai cewa Rashida, ni fa bana son fitina. Ai sauri kika yi. Aiki ne ya min yawa ko zaman kiran ki zan yi. Cikin muryar gudun masifarsa da tsantsar ƙaunarsa ta ce ayya Yusuf, yau kwana nawa ba mu yi magana ba. Kai ba ka kira na sai dai in ni na kira ka. Sallah guda ba za ka kira ni ba mu gaisa cikin gajiya. Cikin gajiya da mitarta da surutun nata ya ce ya isa ya isa haka ba dai gashi yanzu mun gaisa ba. Ni yanzu ina da abin yi. Da sauri ta ce don Allah kar ka katse kiran Yusuf. Yaushe za ka zo ne? Ba rana. Ya ba ta amsa a gajarce ya katse kiran cikin jin takaici. Ta ƙurawa phone nata ido a fili take cewa ya Allah ka mallaka min zuciyar Yusuf. Ka juyo min hankalin shi gare ni. Allah ka sassauta min son sa a raina. Rashida 'yar Kano ce kuma tare suka yi karatu da Yusuf a India. Allah ya jarabce ta da ƙaunarsa a ranta shi kuma muskilanci da taurin kai da ra'ayi sun hana shi mai da hankali kan kowace mace. A hankali Ahmad ya zauna gefen shi, Biyaye ya kira shi cikin sanyin murya, tashi mu tafi ko? Tashi mu tafi ko? Ido ya zuba wa fuskarsa hannu ya sa ya shafa fuskar ya ce Biyaye, me yasa? Me yasa za ka sa hannuna ya mari fuskarka? Ka san kimar fuskarka gare ni, kuma ka sa na cutar da zuciyata. Ba na ƙaunar duk wani abun da zai taɓa min gangar jikinka da lafiyarka. Wallahi na ji tsanarta a raina, dan ta sa ni na mari ɗan uwana da hannuna. Cikin sakin fuska Ahmad ya yi ajiyar zuciya. Ya shafa fuskar tashi cikin murya mai nuna gaskiyar abin da yake faɗa ya ce Biyaye. Marin a fatata ya tsaya bai shiga cikin zuciyata ba. Haka zalika komai ka min duk zafin shi ba zan ji ba. Amma da marin nan ya taɓa fuskar Aisha, da zuciyata za ta soku da dafi. Ya ɗaura hannun shi kan kafaɗarsa ya ci gaba da cewa Biyaye komai nake so a duniya kana taya ni son abin. Ya aka yi ka kasa taya ni son Aisha na, me yasa zukatanmu suka samu saɓani kan Aisha? Ni duk zuƙar numfashin da zan yi a duniya da nauyin ƙaunar Aisha nake jan shi, yayin da kai kuma da tsanarta kake jan naka numfashin. Me yasa? Ya tsira mai ido cikin yanayin tambaya idonsa sun yi ja, shi bai sani ba. Maganganun shi ƙara sa mai tsanarta suke a cikin zama. Da wuri ya nufi gurin motar. Da ƙarfi ya fusgo ta waje ya watsa mata mari cikin jin raɗaɗi ta sa kuka ta dafe kuncinta da gudu ta faɗa ƙirjin ya Ahmad. Ta ce Hamma Yusuf, don Allah ka yi haƙuri wallahi ba zan ƙara ba. Amira kam tuni ta rakuɓe jikin glass. A hankali Ahmad ya ce, na gode Biyaye, mu tafi tunda ka yi abin da ranka yake so. Ya ja ta suka shiga. A fusace ya figi motar. Mambila. Bayan isar su Baba Bello da kaɗan su ma suka iso falon cike yake maƙil da zuri'ar Baffa. Bayan gaishe-gaishe da suka yi shi dai Yusuf su Babba Ahmadu kawai ya gaisar. Ya koma can gefe ya zauna ya buɗe laptop ɗin shi. Ya yi ta ɗan danne-dannen shi, Sadiq ya zo kusa da shi ya zauna suna ɗan dubawa tare. Don haƙiƙa yana ƙaunar yaron duk da ba wani magana da shi yake yi sosai ba.
Abba ya kalli Ahmad da ke zaune kusa da shi ya ce, Ahmad, me ya tsaida ku? Ya ɗan yi murmushi ya ce, Abba, kawai dai mun tafi a hankali ne. Ya jinjina kai ya ce, to kun kyauta. Baffa Yaya ɗan kalli Yusuf da ya murtuke fuska ya ce, kai kai Dudabe, har yanzu baka koma ba ne? Ya ɗago ya zuba mai harara don ba abin da ya tsana kamar kiransa da Dudabe da Baffa ya yi. Ya ci gaba da cewa, Ahmad shi har yanzu hutun nasu bai ƙare ba ne? I, da sauran lokaci dai. Ya ba shi amsa. Adam ya ce, wai kai meye naka na koma? Wai meye naka da komawarsa ne ko a kanka yake zaune? Baba Bello ya ce, Adam, haka dama kai kake in dai ka sai ka yi ta tsokanar mana su ko? Inna ta miƙe tana, na san Yusufa da tea, bari na kawo maka. Ta ɗauko flask ɗin da cup ta dire mai a gaban shi. Ta ce, ga shayinka don na san ka. Kana nan kamar Balarabe. Ya ɗan kalle ta ya motsa bakin shi a hankali ya ce, sai anjima zan sha. Ko Sadiq da ke gefen shi ba don yana kallon bakin shi ba da ba zai san me ya ce ba. Inna ta ɗan taɓe baki ta ce, yaya ai in dai Yusuf ne ya iya gwasale mutane. Baffa Yaya ya ce, Dudabe har baki uku bai amsa ba bai kalle shi ba. Ya ɗan yi dariya ya ce, Allah sarki Dudabe. Ai mu muna son ka kamar mu mutu, kai kuma kana ƙin mu kamar ka mutu. Duk suka ɗan yi dariya, Adam ko dariya yake har da buga hannu. Ya ce, madalla biyaye to Baffa Yaya. Mu da ba kwa son kuma ko za ku kai mu bola ne? Haka dai suka yi ta hira da nishaɗi irin ta hirar zumunci. A hankali ya dire ta kan kujera haɗi da manna mata kiss a goshi. Gaba ɗayansu suna cike a falon cikin shirin komawa. Sun yi tsit don Baffa Yaya zai musu nasiha da addu'a kamar yadda yake musu koyaushe in sun zo komawa. Idan da wani mai buƙata ko uzuri ko umarni to duk a wannan lokacin yake ba wa 'ya'yan shi damar su. Shiru suka yi cikin mai da hankali kan shi. Sadiq ne ya yi sallama tare da shigowa da sauri. Aisha ta jiyo gun cikin harara ta ce, Allah Sadiq, ka kawo min kayana. Ko baka ɗinka ba ni gaskiya na gaji. Amira ta ce, gaskiya kam kaya kusan shekara baka ɗinka su ba. Usman da ke gefen shi ya kalle shi a yatsune ya ce, gaskiya dai Sadiq ka shiga tara. Tunda sam baka da cika alƙawari. Duk halayen teloli kai ka haɗa. Ga shegen son kuɗi, kai ne ɗinkin 'yan mata, kai ne ɗinkin samari. Har na tsofaffi baka bari. Inna ta amshe da zancen da cewa, ai Sadiq kam sai a hankali, wallahi ni ma tun bayan sallah bara na bashi fatari na ya ɗinka min aljihu a jikinsa. Na samu gun ajiye 'yan canji da wayata amma har yau bai bani ba. Rabi'u ya ja tsaki sai da duk suka juyo gun shi ya ce, ka ji fa, ka ji shirmanta ko? Ana maganar kaya masu rai ke kuma kina mana maganar bujenki. Duk suka yi dariya Adam ya ce, tab Inna kawai ya ɓatar miki da fatari. Tab ta ce, ai ko sai ya biya ni. Shi sai Sadiq sai dariya yake. Abdul ya kalle shi ya ce, ai ba dariya kake ba, biyan fatari za ka yi. Ya ɗan gyaɗa kanshi ya ajiye wata ƙatuwar leda ya ce, to ku dai ga naku. Don wallahi dama na san su Aisha anti masifa. Jiya ko bacci ban yi ba, sai da na gama haɗa muku. Ya kalli su Usman ya ce, ya Usman kuma ga naku. Abba ya ɗan yi gyaran murya ya ce, to ku saurara a mana. Baffa ya rinka musu nasiha da sanya musu albarka, daga ƙarshe ya musu addu'a. Duk suka fito suka shishiga mota. A hankali Yusuf ya fito Sadiq da hannun shi. Da sauri ya iso gun cikin kulawa ya ce, kai Sadiq, anya kuwa kana mai da hankali kan karatunka? Cikin girmamawa ya ce, sosai ma Hamma Yusuf, na ma kusa trying University Zaria. Ya ce, ka dai kula don na ga gaba ɗaya so kake ka zama mai ɗabi'ar mata. Shi ya sa ban so ka da ɗinkin nan ba. Don mafi akasari telolin mata da masu ɗaukan hoto ɗabi'ar mata suke ɗauka. Haka dai ya ɗan mai nasiha suka tafi suna kewar juna. Yau kusan satinsu 3 kenan da zuwa Mambila. Amma Yusuf bai kuma zuwa ba kuma duk weekend sai sun je. Yau Juma'a bayan sun yi sallar la'asar duk suna hallara a babban falon su suna ta hira. Baba Bello ya ɗan yi gyaran murya ya ce, to Yusuf, kun san gobe Saturday ko? Don haka duk ku shirya da wuri. Don tafiyar sassafe nake son mu yi. Ya ɗan tura hularsa ƙeya kaɗan ya ce, Baba ni fa ina da taya goben. Ummi ta ɗan kalle shi cikin jin haushi ta ce, wai kai kam wane irin mutum ne? Kai sam ba ka son shiga 'yan uwanka?
Kowa mararin zuwa yake amma ban da kai, sai kullum ba su da magana. Su kullum ba su da magana sai taku, amma a fili kake nunawa baka damu da su ba. Duk baƙin hali ne hakan da mugun muskilanci. Wallahi baka ji daɗin rayuwarka ba. Ta ƙarashe magana cikin faɗa. Nene ta ɗan kalle shi ta ce, ina za ka je ne Yusuf? Ya ɗan yamutsa fuska ya ce, Yola za mu je don tun da na zo ba mu je ba. Ga shi har lokacin komawa ta ya fara matsowa. Gwaggo jiya ma sai da ta kira ni tana ta faɗa ba mu je ba. Adam ya kalle shi da kyau ya ce, wai kai ban gane ba fa. Kana ta za ku je ba ku je ba, kai da suwa kenan za ku? Ya ɗan harare shi ta wutsiyar ido ya ce, to da suwa nake zuwa? A to ni kam ba za ni ba, ban sani ba wataƙila Ahmad zai je. Ya kalle shi a yatsune ya ce, wallahi sai ka je, dole ka je. Mutum baya son jiharsa ta haihuwa ko kaɗan. Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, to Abba mu dai gobe Yola za mu. Abba da su Nene suka ce to Allah ya kai mu lafiya. Haka kuwa aka yi. Adam ba dan ya so ba suka tafi Adamawa. Bayan sallar azahar suka isa, a hankali Ahmad ya yi fakin a harabar gidan. Haidar da Maryam da ke ƙoƙarin fitowa da sauri suka ƙarasa gunsu cikin jin daɗin ganin su. Haidar ya karɓi briefcase ɗin Yusuf da miƙa mar hannu suka gaisa. Maryam ko da sauri ta faɗa jikin Adam tana welcome ya Adam. Sai yau kuka zo? Ya ɗan sumbaci goshinta ya ce ya zafin gari. Ta yi dariya daidai lokacin da ta faɗa jikin Ahmad, ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi ta ce ka ji fa ya Ahmad wai garinmu. Wato shi kan ban da shi. Murmushi kawai ya iya yi yana ɗan ture ta daga jikin shi. Don wani mugun abu ya ji yana yawo a jikin shi. Abin da bai taɓa ji ba don ya rungumi su Amira ga kuma Yusuf da ke ta watsa musu harara. A hankali ta nufi jikin Yusuf tana Hamma Yusuf, Hamma Yu. Da sauri ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu da murtuke fuskarsa tamkar sojan da ke filin daga. A take ta sha jinin jikinta. Bayan sun gaggaisa, Goggo ta cika musu abinci a gabansu suna ci suna ɗan hira. Ba laifi yau ya ɗan sake amma dai bai ci abincin ba. Har Baba Umar ya dawo ya ja su falon suka yi ta hira yana musu nasiha. Ya kalle su da kyau cikin ƙaunar yaran nasa ya ce, Ahmad kun ci abinci kuwa? Alhamdulillah baba mun ci mu kam amma biyaye bai ci ba. Ya faɗa yana nuna shi. Ok ya ce ya ƙwalla Maryam kira ya ce ta kawo mishi abinci. Da kanshi ya zuba mishi ya bashi yana maza cinye. Ba na son ɗabi'ar ka nan ta zama da yunwa. Da ƙyar ya ɗan ci kaɗan ya kalli Gwaggo ya ce Gwaggo nono fa mai ɗan sanyi. Tana dariya ta ɗauko mai mai sanyin gaske. To ɗan ne ma ya ɗan ci, haka suka yi ta hira. Washe gari suka ɗan zaga dangin baban su Adam. Da azahar suka kama hanya sai Jalingo. Aisha kam tunda ta san yana ɗan zaman falon ta daina fita. Da zarar ta san yana gun ba ta fita duk da ba wai maganarsa take ji ba. Ƙamshin turarensa ke faɗa mata yana falon. Don gudun bala'in shi da duka. Yau tun da safe suke ta ɗan girke-girke don yau babban soja zai duro daga Abuja. Ya Abubakar kenan. Sosai take farin cikin zuwansa don yana gwada mata ƙauna ta haƙiƙa. Ƙarfe 2 daidai ya dira a babban falon su. Tana tsaye a gefen dining area tana shirya mai abinci. Sam bata lura tare suka shigo ba. Da ƙarfi ta sa ɗan ƙara ta faɗa jikin shi. Ya ko tallafo ta yana ɗan jujjuyawa da ita a tsakiyar falon. Sai dariya take sosai tana miss you ya Abubakar. Juyi yake da ita sosai tana maƙale a jikin shi. Ahmad da ke gefen su farin ciki yake sosai a ransa. Ganin Aisharsa na cikin farin ciki. A duniya duk abin da zai sa ta farin ciki to shi ma zai sa shi farin ciki. A hankali ya dire ta kan kujera haɗi da manna mata kiss a goshi. Nene ta kalle su cikin ƙauna ta murmusa ta ce, kai Abubakar kamar dama ita kaɗai ke kewarka. Da sauri cikin dariya ya duƙa gaban Baba Bello ya gaida shi. Da abban su Ummi farin ciki take sosai tana jin daɗin yadda Abubakar ke mu'amala da ƙannen shi tamkar abokan wasan shi. Zafi sosai take ji a ranta in ta ga yadda Yusuf ke hantarar su da tankwaɓar su, sam baya zama da su ya yi hira. Sam abin bai mata daɗi ba a matsayinsa na shi ne babba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan labarin zai ƙayatar da ku.